Kannywood a yau, shiri mai gamsarwa mallakar tashar G25 Hausa TV Online. A kullum, ni Darakta Bashir G. Sharif, ni nake gabatar da wannan shiri na Kannywood a yau a tashar G25 Hausa TV Online. Kasance da wannan shiri na Kannywood a yau domin samun labarka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. To a daidai wannan lokaci na shirya tsaf zan gabatar da wannan shiri na Kannywood a yau. Sanin kowa ne babu wani rikici da yake tashe ko kuma yake ɗaukan haske fiye da rigingimun da suke faruwa a kan jaruma Rahama Sadau. Sakamakon hoton da ta sanya wani ya amfani da damar hoton wajen ɓatanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Labaran suna nuni da cewa akwai wani mazaunin Abuja wanda ya kai ƙarar Rahama Sadau wajen IG na ƙasa. Bayan ya kai ƙararta wajen IG na ƙasa, ya rubuta wasiƙa zuwa Sarkin Musulmai na Najeriya akan cewa abubuwan da jaruma Rahama Sadau ta janyo abubuwa ne wanda za su iya kawo tashin-tashina a wannan ƙasa tamu Najeriya. To shi dai wannan mutum mazaunin Abuja ya yi la'akari ne da rikicin da aka sha fama da shi, zan iya cewa a cikin wannan watan da muke ciki, na ɓallewar rigingimu wanda rigingimun suke nema su zama rigima ta addini. To katsam sai ga wannan rikici na jaruma Rahama Sadau wanda dukkanin wani musulmi da ke faɗin duniya bai ji daɗin wannan al'amari da ya faru ba. Duk da dai jaruma Rahama Sadau ta bayyana cewa wannan abun ta ɗauke shi a matsayin ƙaddara don ba a saranta ba wannan abu ya kasance. To, a bayanai suna ta yawo a kafafen sada zumunta akan cewa da sanyin safiyan nan Rahama Sadau da ita da mahaifiyarta da 'yan uwanta suna shirin barin Najeriya za su tafi ƙasar Dubai, 'yan sanda suka yi yunƙurin kama su. Amma wasu bayanan kuma suna nuni da cewa ba tafiya suka yi da ita ba, sun ba ta wa'adi ne yanda za ta kai kanta wajen kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. To, a yanda maganganun suke ta yawo, an ce ƙarfe 3 ne ita Rahama Sadau ɗin ta ɗauki alkawari za ta kai kanta wajen kwamishinan 'yan sanda na jihar Kaduna. To fatanmu dai a nan Allah ya kawo daidaito a cikin wannan al'amari, wannan rigima ta ƙare. A in wani hukunci ne za a yi wa Rahama Sadau, a yi mata hukuncin domin mutane su bar wannan zancen, sabida wannan zancen ya harzuƙa musulman duniya yanda kowa yana ganin cewa in ba a ɗauki mataki akan jaruma Rahama Sadau ba, to kaman an aikata ba daidai ba. Yanda wasu suke ganin cewa laifin da Rahama Sadau ta yi laifi ne wanda ta yi wa Allah da musulman duniya, kuma ta fito ta nemi yafiya ga Allah subhanahu wata'ala da sauran al'umman musulmai. Amma wasu kuma suna ganin cewa wannan abin da ta yi har yanzu ya kamata a ce an mata hukunci wanda zai zama izina ga wasu na baya. Fatanmu dai Allah ya kawo daidaito a cikin wannan al'amari, sannan ya magance duk wata matsala da za ta shafi al'ummar musulman Najeriya. Ba al'ummar musulman Najeriya ba ma, da ƙasarmu Najeriya baki ɗaya muna fatan Allah ya kawo mana daidaito, mu zauna lafiya domin mu zama ƙasa dunƙulalliya.